ونستغفره ونستهديه ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه. Wannan tana yi? Tana yi? Baka kunna ta ba? Okay. Na ga kamar tana ɗan ɗaɗɗaukewa ne wannan. Tana yi? Eh, ba ni ita to. Kar ta yi misbehaving. Eh, tana ɗan season ne. Kashe, in ta gaji sai mu kunna. Yan uwa na, iyaye na mata a wannan gari mai albarka, garin Hadeja, barkanmu da asubahi. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina yi muku sallama, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau kwanan wata 17 ko 18, yau 18 ga watan Jumada Asani, shekara ta 1445, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 31 ga watan Disamba, watan 12, shekara ta 2020 da a shekara ta 2023, ƙarshen shekara kenan ta a yau shine ranar ƙarshe a wannan shekara ta 2023. Allah ya ba mu ikon wucewa lafiya, Allah ya sa da rabonmu shekaru masu zuwa da yawa. Mun taru a wannan ɗakin taro na School of Nursing a garin Hadeja a wannan rana a ƙarƙashin gayyata ta uban taro, shine mai girma Alhaji Kashifu Harun, DG na NITDA na ƙasar Najeriya gaba ɗaya, saboda munasabar aure na 'yan uwansa, na ita yarinya da kuma mijin gaba ɗaya, wanda aka yi jiya, aka ɗaura aure bayan azahar. Aka tara iyaye mata don a yi abin da sunna ta ce, walima. Idan an yi aure, wanda Allah ya ba da shawara da umarni a yi walima in akwai hali. Malamai suka ce ba laifi idan an yi walima aka tara mutane a faɗakar da su Allah. Da haka iyayena mata da 'yan uwana maza, mun haɗu a wannan wuri ne saboda Allah. Kuma duk wanda ya zo wannan wuri ya yi ƙoƙari ya amfana da abin da za a faɗa. Ɗan uwa Sheikh Abdallah Madobi ya gabatar da nasiha na mintuna masu yawa. Allah ya saka masa da alkhairi, ya faɗakar da mu muhimmancin ko alaƙar ya mace da Alƙur'ani ko alaƙar musulmi da Alƙur'ani. Abin da zan yi magana a kai shine abubuwa ne daki-daki, dalla-dalla, a hankali a hankali kamar haka. Amma ina ba da shawara kafin nan, organizers, a yi ƙoƙari duk matar da ta zo a sama mata wurin zama, kada a bar su a tsaye ba su zauna ba. In babu kujera, a samo tabarma ko wani abu su zauna. Rashin samun wurin zaman su zai sa su yi surutu. Na biyu, ni baƙonku ne, mutanen Hadeja, an san ku da karamci. Ni baƙonku ne, na zo ne in yi muku nasiha. Yana cikin karrama baƙo idan yana magana a yi shiru, a saurara. Kada wacce ta yi magana da 'yar uwarta ko an faɗi wani abu da ya shafe ta ko ya shafi wata, kada wacce ta yi surutu, kada wacce ta yi abin da yake ba a so ba. In kun yi shiru, za mu yi ta wa'azi har zuwa lokacin da aka ƙayyade mana. In kun yi surutu kuma, za mu tashi da wuri, don dukan muna kan hanya ne. Sannan abu na uku, wacce duk take da tambaya, 'yan agaji a cikinku da maza da mata, sai a ba da takardu don mu amsa muku tambayoyinku, saboda na san kuna da matsaloli da lalurori.
Ba za mu tafi ba mu amsa tambayoyinku ba, sai a rubuta a bayar. Insha Allah ta'ala za a tantance su, sai a amsa muku daidai gwargwado yadda lokaci ya bar mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka ta'ala madaukin sarki, mai kowa mai komai. Gabar magana ta ta farko shine dalilin aure ne ya haɗa mu. Mafi rinjaye a cikin ku matan nan da ke zaune da mu a nan da maza kuna da aure. Ku sani cewa aure shari'a ne, aure addini ne, aure ibada ce, aure ana samun kusancin Allah ne da shi. Aure ba gargajiya ba ne, aure ba ana yi ne don sha'awa ko don tamore ko kurin don aji daɗi ba. Da na ce aure ibada ne, abinda nake nufi Allah ya yi bayani akan aure, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya yi bayani akan aure. Sannan kuma duk wacce ɗanta yake kuka sai ta ɗauke shi ta fita waje ta bashi mama, sai ta dawo ya shiru. Shine ka'idar gurin wa'azi. Duk wacce ɗanta yake kuka sai ta ɗauke shi ta kai shi waje sai sha mama, in yayi shiru sai ta shigo da shi. Yan agaji maza sai ku taimaka musu wajen umartar su da su fita waje su rarrashi yara. Babu maganar son zuciya a cikin aure, babu maganar yin abin da na ga dama a cikin aure, saboda muna da magabatanmu da suka yi aure kafin mu. Allah ya yi magana a cikin Alkur'ani: walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idhnillah likulli ajalin kitab. Allah ya ce hakika mun aiko kafin kai ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mun aiko da manzanni kafin ka zo. Ana gaya wa annabi mun turo wasu manzanni kafin ka zo. Kuma na'am, kafin annabi ya zo akwai manzanni da yawa da Allah ya aiko, da yawa da yawa da yawa. Amma abin mamaki shine babu wani manzo a cikinsu face sai da Allah ya sa ya yi aure. Ku duba darajar aure. Duk annabi, ba wani annabi face sai da ya aure, ba wani manzo face sai da ya aure. Wannan auren da yau wasu 'yan duniya a cikin ku mata marasa tsoron Allah, da sunan wayewa, da sunan boko, da sunan yahudanci, suke ƙoƙarin hana 'yan uwansu mata su yi aure. Wata ta fito Facebook tana cewa yau me za a yi da aure in banda shegiyar wahala da masifa da ke ciki ba, ni wallahi ba zan yi aure ba. Ta ɗauki hotonta ko ta sa aka ɗauke ta ta yada a duniya, ta ƙaryata Ƙur'ani, ta yi faɗa da abin da annabi ya zo da shi. Kar ki ga matan da suka yi ta comment a ƙarƙashin bayaninta, ni ma ba zan yi ba, ni ma wahala ne, ni ma na yi na fito, ni ma kaza, ni ma tunda wance ta ce tana wahala kaza. Amma abin mamaki, wannan matar da ta ce ba za ta yi auren ba kuma ba ta ce ba za ta nemi maza ba, ba ta ce kuma maza ba za su neme ta ba. Da haka aure ibada ne, kuma annabawa sun yi. Wanda yake so ya mutu ya shiga aljanna, ya rayu da annabawa a cikin aljanna, to ya raya sunnar annabawa. Ba annabi Muhammadu ne kaɗai ya yi aure ba. Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Suka yi aure kuma suka samu zurriya. Me zurriya? Zuri'a. Suka hayayyafa. Annabawa suna da 'ya'ya, suna da mata, suna da zuri'a, suna da jikoki ta dalilin aure. Kuma Allah ya kaddara dan adam ɗin nan ba zai hayayyafa ya yaɗu a duniya ba sai ta dalilin aure. Duk yawan mu a nan gurin, ban san iya mutum nawa ba ne a nan, amma gaba ɗayan mu ta dalilin aure aka same mu. Mu dai musulmi mun yadda da wannan, kuma mun yadda ba za mu yadda mu hayayyafa mu yaɗu ba dalilin aure ba. Zaman zina bai da kyau, zaman dadiro bai da kyau, zaman shaidanci da biya wa kai buƙata Allah bai yadda da shi ba. Iyaye mata, duk wacce girma ya kawo mata, duk wacce shekaru ya kawo mata, ta addu'a ta dage Allah ba ta mijin ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana gida, ya ji wasu mutane sun zo gidan shi suna hira a waje. Ɗaya yana cewa, suka tattambayi irin ibadar da manzo Allah yake yi. Ɗaya yake cewa ni na daina cin nama a rayuwata kwata-kwata, saboda cin nama jin daɗi ne, ba zan ci ba. Ɗaya ya ce na daina bacci kwata-kwata.
Bacci hutawa ne, ba zan yi ba, zan ta sallah. Ɗaya ya ce, ni kuma aure ba zan yi aure ba, dan aure wahala ne, aure ɗora nauyi ne, aure zai hana ka kaza, zai hana ka kaza. Manzo Allah yana jin su ya fito, ya ce wane ne a cikin ku na ji suna cewa kaza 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 kaza? Suka ce ga sunan. Ya ce to ana akhshakum lillahi wa atqakum, ni na fi ku tsoron Allah, na fi ku jin tsoron Allah. Ina cin nama, ina kwanciya ne bacci na huta, wa atazawwajun nisa, ina auren mata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Duk wacce tace ba za ta yi aure ba, ba ta tare da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce ba zai yi aure ba, baya tare da manzon Allah. Duk wanda ya samu kuɗi, yana da hali da ikon aure, ya fanɗare ya ƙi yi aure, yana kyamatar aure, yana gaba aure ba nasa ba ne, ba zai yi ba, ya kyamaci sunnan manzon Allah, ya kyamaci abin da annabi ya zo da shi. Kuma manzon Allah ya ce falaysa minni, baya tare da ni. Ba na jin wanda baya tare da annabi zai samu shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce annikahu sunnati, aure hanya ta ce, aure sunna ta ce, da haka ku yi. Annabi ya yi aure. Kun san matan manzo Allah nawa? 13, a wata riwaya 12. Ya rayu da guda tara a lokaci guda, kowa da ɗakinta. A cikin annabawa, annabi yana cikin annabawan da ya kula da sunnar aure, duk da akwai annabawan da sun fishe mata da yawa. Yanzu kamar Annabi Suleiman yana da mata tafi 100, tafi 100. Annabi wane yana da kaza, Annabi Yaqub yana da mata, annabi wane ne yana da mata, ya yi aure. Su annabawa ba a iyakance musu aka ce mata biyu ko uku ko huɗu ba, su da abin da suka ga dama za su aura. Ni ne da ke, ke aka ce namiji ɗaya za ki aura, ni kuma aka ce iya mata huɗu aka bani dama. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ku auri abin da ya muku daɗi na mata, abin da kuke ra'ayi, abin da kuke so. Ki auri mijin da ya miki, ki auri mijin da kike so. Ba auren dole a musulunci, ba tilas. Kai ma ka auri matar da kake so taimaka. Ko dai kai biyu, ko kai uku, ko kai huɗu. Qur'ani ma dan ya kwadaitar da mu mu yi auren, biyu ma ya ce a fara yi. Ashe Qur'ani ya ce a aure, ashe shari'a ta ce a aure. To kuma akwai lada. Duk macen da ta zauna a gidan miji ta kula da aurenta, lada take, kullun lada ake rubuta miki. In kin ga dama za ki ce da wacce ta yi aure da wacce ba ta yi aure ba, wa ta fi samun lada a rayuwarta? Mai aure. Da wacce take da mijin da take da kula da shi, da wacce take zaune zaman kanta ko a gidan iyayenta, ko haɗawa ba za a yi ba. Wanda ya fi ki yawan lada kuma zai fi ki shiga aljanna da wuri. Kula da miji, hidimar miji, taimako, wannan ibada ne. Duk abin da mace za ta yi a gidan mijinta, kar ta ɗauka don wannan mijin ne take yi. Abincin safe da kika yi aka ci, da na rana da na dare, wankan yara, kula da su su je makaranta, zama a gida, hidindimu wa miji, ɗauko, zauna, tashi, jeki, koma, awamir da miji yake bawa mata ko matashi, duka wannan da umarnin Allah ne. Manzo Allah ya yabi mata na ƙwarai waɗanda in an ce su yi su yi suna yi, in an hana su su hannu suna hannuwa, masu faranta wa miji, wanda in miji ya gansu ya ji daɗi. Khairun nisa'i man idza amartaha ata'atka, wa idza nazarta ilaiha asarratka, wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Mafi alheri a cikin ku ya ku mata, kun ji abin da annabi ya faɗa. Mafi alheri a cikin ku, Allah saki na cikin su, ita ce matar da kana ba ta umarni za ta yi. Ashe ba gajiyawa ba ne dan miji ya bani umarni na bi. Ashe ba wulaƙanta kai ba ne dan miji ya bani umarni na bi. Ina yan feminism, ina yan cewa da mace da namiji duk ɗaya ne, da namiji bai fi mace ba? To ya za ku yi da wannan hadisin?
Annabi ya ce in ka bata umarni, a'a, ashe namiji zai zauna da matarsa a gida ya ce ki yi, ki yi, ki bari, ki bari. Kar ku yadda su ruɗe ku, su raba ku da Allah, su raba ku da addini saboda zamananci. Man idza amartaha, wacce idan ka bata umarni, a ata'atka, sai ta yi da'a. Ba laifi ba ne dan miji ya baki umarni kin bi. Ba laifi ba ne miji ya ce dora kin dora. Ba laifi ba ne miji ya ce kar ki fita, kin tsaya baki fita ba. Wallahi duk matar da ta zama ba ta bin umarnin miji, ta keta umarnin Annabi. Wa idza nazarta ilaiha asarrat, ita ce matar da ko kallon ta kai sai ka ji farin ciki. Kamar yaya mijinki zai ganki ya ji farin ciki? Ha, kina da tsafta, kina da kula, da ya ganki sai ji daɗi, saboda kin yi wani irin shiga mai ban sha'awa, mai ban ƙaye. Idan nazarta ilaiha asarrat, kina da murmushi da sakin fuska wa mai gidanki. Ba mace ce turbune mata ba, ba mace mai mugun hali ba. Wani mutum ya ce min, wallahi malam, duk da na kama hanya za ni gida, gaba na faɗuwa yake. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi bala'in da nake tarawa a gida, ni kaɗai na san me nake girba kawai. Mata ba daɗi, ta daka masa tsawa, ta zazzage shi, ta wulaƙanta shi, ta gaya masa abin da ta ga dama. Wannan mata ba ta yi abin da Annabi ya ce ai ba. Wa idza ghifta anha, ita ce matar da idan miji baya nan tana kare mutuncin miji ko baya nan. Ko baki ji ba? Mijinki baya nan, kin kare mutuncinsa, kin kare darajar aure. Ba maganan keɓanta da wasu maza wanda ba naki ba, ba maganan buge-bugen waya wa mazan banza, ba maganan tafiya ki je gidan wane ki kwana, ba maganan hira da wane. Yau sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yawa mata sun ci amana. Idan mijinta ya tafi wata ƙasa, tana da wani mijin na biyu, azzauju sani kenan. Idan mijinta ya tafi makaranta ya barta tana zama tana jiransa zai dawo lokaci kaza, tana da azzauju sani, miji na biyu. Kai, ko Abuja mijinta ya je, kafin ya dawo tana da alaka da wasu maza. Wani ma'aikaci yake cewa Alhaji yana gaya mai gidansa, ya ce Alhaji, ka yi haƙuri, ka ɗauke ni amana ne, ka yi haƙuri, ina neman afuwa. Ya ce me ya faru? Ya ce ana wani abu a gidan nan ne, na san cin amanar ka ake yi, kuma a yi haƙuri, hajiya ce take yi, ka yi haƙuri, ina jin tsoron abin da zai biyo baya. Ya ce gaya mu. Ya ce Alhaji, duk lokacin da ka tafi akwai wani alhajin irinka da yake zuwa da zabgegiyar mota, hajiya ta fito ya ɗauke ta su tafi ita kaɗai, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi ado. Wani lokacin suna kwana bai dawo da ita ba, wani lokacin su yi ne ya dawo da ita, wani lokacin tana dafa masa abinci ma a zuba a but ɗin motarsa ya tafi da ita. Amma ban sani ba ko ɗan uwanka ne, ban sani ba ko kai kake turo shi. Wallahi abin da ya faru kenan. Ya haɗa mata abin arzikin duniya, ya gina mata gida na a zo a gani, ya bar mata abinci, ya bar mata mai gadi, amma ta ci amanarsa. Irin wannan laifin ɗaya, biyu, uku shine yake ja muku bala'in da kuke gamuwa da shi a cikin gidajenku. Wata ɗaya za ta iya yin laifi ta cuci mijinta, ta ha'ince shi, Allah ya zo ya jarabi sauran matan da laifin wata. Cin amana, buga wani miji waya wanda ba naki ba. Yau mata wai suna da bestie, bestie from best, my best, bestie shine number one ɗinta, ya fi mijinta matsayi a wajenta. Bestie in mijinta ya ɓata mata rai, sai ta kira bestie ya rarrashe ta, sai ta murmushi. Idan ta ƙi cin abinci, mijinta bai isa ya rarrashe ta ba, bestinta shi zai kira ta ya rarrashe ta. Wannan a cikin matan musulmi ake wannan rashin kirkin. Halin ku bai da kyau, sai wanda Allah ya zaba a cikin ku. Akwai masu boyfriend, tana da mijinta shekara 7, 8, 10, 20, amma tana da wani yaro matashi, shine friend ɗinta mai ɗauke mata kewa.
Tunda mijinta ya fara tsufa, ya gaji, shekara 10 an abu nan, bari ta samu saurayi da zai rinka biya mata buƙata. Ta rinka kwanciya da tsoho, tana kwanciya da saurayi. Boyfriend. Boyfriend shi ke zuwa da mota ya kai ta shago ta yi sayayya. Shi boyfriend galiban shi kuɗi ake kashe mai, yaro ne. Za ta iya bashi 500,000, za ta iya bashi 100,000, in talaka ce za ta iya bashi 5,000, za ta iya bashi kaza. Boyfriend shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna tsammanin abin da kuke yi ba a sani? Kuna tsammanin duniya ba ta san me kuke yi ba? Da masu ƙawaye mata banza, 'yan maɗigo, lesbians, mace ta nemi mace, almusahaka. Annabi ya ce almusahaqatu zinan, mace ta nemi 'yar uwarta mace zina ne. Yau akwai ƙungiyoyi na mata a WhatsApp na neman mata. Mace ta nemi 'yar uwarta mace, ta kwanta a gado ɗaya, ta lulluɓa da 'yar uwarta mace, ta yi mata abin da mijinta yake mata. Marasa aure suna yi wannan, yakan sa su ƙi su yi aure saboda sun samu 'yar uwarsa mace za ta biya musu buƙata. Masu aure ma suna yi, waɗanda Allah ya jarabe su, mijinta baya da lafiya, ko mijinta baya gamsar da ita, ko mijinta mai yawan tafiye-tafiye ne. Gashi nan dai hanyoyi na tsiya 10 sha ɗari 30 ɗin banza. Irin waɗannan abubuwan suna damun mu ƙwarai, kuma ina ganin mun ci amana ku idan muka tara ku ba mu gaya muku irin abin da mata suke bana cin amana. Da mai zina da makocinta, makoci abokin miji, makoci yana lalata da ita. Sai an zo gurin karatu, an zo wa'azi, a ɗaga hannu a ce, "Malam, ai mana addu'a, muna cikin matsala a gidanmu na aure." Ke kika jawo kanki matsala ai. Da haka iyaye na mata, aure da kuke gani Allah ya yi magana kan shi, manzo Allah ya yi magana kan shi. Mata annabi sun yi masa biyayya. Mata annabi saboda ladabi da biyayya har yaƙi suke binsa, yaƙi. Kun ga dai yaƙi kashe mutane ake, amma wallahi idan an zo za a je yaƙi, annabi sai ya yi ƙuri'a, wance tana so ta bi annabi, wance tana so ta bi annabi. Wata rana an zo zuwa yaƙin Tabuk, Nana Aisha ƙuri'ar ta ce ta fito, ita ta ci kwalliya ce ta fita da mijinta, har da sarƙa, har sarƙar ta ta faɗi. Ki ga mace matar annabi tana sa wa miji sarƙa, ke ku kina nan kamar kin fito daga kabari firtuk, ba kitson kirki, ba gyaran jiki, ba tsafta, ba kaza. In kun yi kwalliya da ado za ku je gidan biki ne ko taron mata, amma miji kan an kashe shi da dotti da ƙazanta. Kicin ɗinki baya ganuwa, toilet ɗinki kam inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, falon ki ba gani. A kashe miliyoyin kuɗi a gyara miki gida, ki kashe shi iya shekara ɗaya, yana ta kashe gida, kujeru yara sun ci abinci sun shafa maiƙo a jiki, an yi banɗaki kaza, ma shirme dai. Wani ya ce, "Na gina wa matata gida malam, na kashe miliyan kaza, amma wallahi in ka dawo shekara ɗaya ba za ka gane gidan nan ba saboda tsabar butulci irin na mata, ta kashe gidan." Kuma ya zo zai ƙara aure, ya amarya, ya gina wani gidan, sai ta ce wai sai an canja mata wannan gidan, an mata sabon gida. Na ce kar ka gina mata, baki isa ba. Ki je wannan da kika kashe, ki je kya mutu a cikinsa, saboda ƙazama ce ki, baki da kimtsi. Da aka koyi zaman aure da kyautatawa. Daga cikin abin da yake dawwamar da aure, kyautatawa. Na gaya muku yanzu, shi miji yakan zo ya taimake ki abinci da safe, da rana, da daddare, kuɗin kitso, kuɗin hayan gida, kuɗin makarantar yara, larurorinki na rayuwa. In ka auri mace, komai nata yana kanka. Wallahi shi yasa duk maza yanzu muke ta yin furfura da wuri, saboda tsabar nauyi da kuke tsora mana. Duk inda namiji ya buge-buge, ƙarshen sa gida zai kawo. Duk abin da mutum ya je aikin gwamnati ne mai gida zai kawo. Mutum zai iya kashe miliyan 100 a gida, wallahi matarsa sai ta fi more gidan. Dan da an zo ma a makota za a ce za mu tafi gidan Biba, za mu tafi gidan Binta. Ba wai gidan wani za a ce ba, gidan wance, gidan nata ne. Ita take shaƙatawa, ta yawo duk falika, duk wuri, ta more inda ta ga dama. Shi fa yana ce yana neman abinci, bacci kawai yake kawo shi gidan. Ya nemo miki abin da zaki ci, ya kula da lafiyarki, ya taimake ki, ya taimaki yan uwanki da danginki. Amma daga baya kuma ki zo ki masa butulci. To ke ma ba sai ki sake sauke naki nauyin ba? Dafa mai abinci, kula masa da gidansa, lura masa da yaransa, riƙe masa arzikinsa, Rike masa amanarsa, kare mutuncinki, saboda ke kadai ce, shi kadai ne mijinki. Da salatin Annabi aka daura. Karki bari wani alaka da ke, ko aboki ko dan uwa ko makoci ko wani. Ki wannan sai Allah ya baki lada, shi kuma ya fita. Allah ce wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'rufi walirrijali alaihinna daraja. Mata suna da haƙƙi akan ku ya ku maza, kamar yadda maza suna da haƙƙi akan ku ya ku mata. Shine malamai suke cewa aure cuɗe ni in cuɗe ka ne, ka taimake ni, ni ma in taimake ka. Ni namiji ne, ba zan iya yi wa yaro wanka ba, ba zan iya yi wa yaro tsarki ba, ba zan iya shiga kicin in dafa ba, ba zan iya gyara gado ba, ba zan iya wanke-wanke ba, amma na iya noma, na iya aikin ofis, na iya nemo miki masara, na iya yi zuwa na yi cefane, in sayo miki biredi da safe, in kai ki asibiti, in kai 'ya'yanki asibiti, in kai ki makaranta, in kai 'ya'yanki makaranta, in biya miki kuɗin kaza, in biya wa 'ya'yana kuɗin kaza, in ɗauki nauyinki, in kai ki aji, in kai ki umara, in miki, in miki, in miki, in miki. Ke kina yin wancan abin da ni ba zan iya ba, ni ma ina wannan abin da ba za ki iya ba. Shine wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'rufi wa lirrijali alaihinna daraja. Shikenan. Duk lokacin da wani ɓangare guda ɗaya ya sauka daga abin da Allah ya ɗora masa, to za a samu mushkila. Shi yasa yanzu galiban rayuwar mu ta aure duk muna cikin matsala ne, saboda me? Ko dai maza sun tauye ba sa ba da haƙƙi, ko kuma mata sun tauye ba sa ba da haƙƙi. Da haka ku yi aure, ku zauna lafiya da mazajen ku, kuma ku yi haƙuri da abin da kuka tarar. Na sani akwai matsaloli a cikin aure tabbas. Rashin sa'ar samun miji, ki samu miji fanɗararre mara daɗin sha'ani. Akwai namijin da yana da wahalar sha'ani. Wata mata ta ce mu, "Malam, ni dai ko jiya wallahi wallahi." Wata ta ce, "Malam, yau shekara ta 14 ban taɓa jin daɗin zaman aure ba, ina zama haƙuri ne, zaman ladabi kawai. Malam, ni na san bala'in da nake tarawa a gidan nan, amma kun ce a zauna, iyaye sun ce a zauna, amma Allah shine shaida, malam, ina cikin wani yanayi ba daɗi. Malam, jiya ɗin nan ina kan hanyar daga Misau zuwa nan, Hadija ta kira ni take gaya mun a waya. Ba lokaci da ta yi mun bayanan, hankali bai zai ɗauka ba. Macen da ta shekara 14 tana haƙuri da miji, Allah ya san azabar da yake mata. Kuma ai mai haƙuri ce, inda ba ta da haƙuri ai da ta fita. To amma abin ta gagara, ta rasa yadda za ta yi. Akwai mazan da suke suma masu neman mata ne, tabbas ba sa kiyaye amana. Ba ke kaɗai ba ne matar shi. Yanzu nan na sani wallahi akwai da yawan ku, akwai wanda in mijinta ya daga DP ɗin wayarsa, hoton wata yarinya ce wacce yake nema, ko ta hanyar banza ko ta hanyar shari'a, ita yake kallo kullum. Kefa matarsa baki da amfani, ya gama ganin ki ai. Tunda kin haifa masa Musa da Sulaimanu da Dawuda, shikenan ya gama da ki, baki da amfani. Mun rena matanmu da muka aura. Kuma malamai suna cewa ita mace in ka kula da ita, in ka kula da ita, to yarinya budurwa ma 'yar shekara 17 ma ba za ta fita ba. Ka ba ta abinci mai kyau, ka kwantar mata da hankali, ka kula da maganinta, ka yi mata abin da zai gina mata jikinta, ka rinka gaya mata maganganu na faranta rai. Za ki iya ganin mace ta ƙoshi, ta yi bulbul da ni'ima a jikinta, wallahi ba tsabar cin abinci ba ne, tsabar jin daɗin zama da miji ne. Saboda miji yana gaya mata magana mai daɗi, ba ta da problem da mijinta, haka kawai za ga tana haɓaka. Za ki ga wata mace kuma tana babban gida, abinci tana ci, abin sha tana sha, duk abin da kika sani tana yi, tana samu. Amma wallahi in kin ganta yadda ka san kusa take ci, haka take, a bushe, a ƙeƙashe, a turɓune, ba alamar ni'ima, yadda kika san wato ta mutu ne ta dawo. Me ya faru? Saboda muguwar mu'amala da take karɓa daga wajen mai gidanta. Duk mun san wannan abu yana faruwa. Akwai haƙuri, akwai haƙuri. Zaman duniya gajere ne, ba mai dawama ba ne. Akwai matan da zaman 'ya'yansu suke a gidan mazajensu, mun sani. Wallahi tallahi akwai wanda ta ce in mijina za a sa shi a kasuwa a sai da shi ₦1, ba ₦10 ba, ₦1, wallahi ba zan siye shi ba. Amma fa tana zaune da shi. Kin san me ya zaune da ita? 'Ya'yan shi. In ta fita ta bar 'ya'yan za su wulaƙanta.
In ta bar masa 'ya'yan za su tozarta, daman shi ma bai da kimtsi, bai da kulawa. Da haka ba tana zama ne dan zaman aure tana jin daɗin zaman aure ba. A wallahi wallahi na gaya muku, akwai mata da yawa masu zaman haƙuri. Ku yi haƙuri, mun san da zaman ku, Allah ya san da zaman ku, ku ci gaba da zaman ladabi, Allah zai ba ku lada. Duniya ba ta tabbata a haka, wala Allah aljanna za ki samu. Kar ki kashe auren kina da 'ya'ya takwas, tara, 10. Ki yi haƙuri, ki ji a ranki kina zaman kula da 'ya'yanki ne dan kar ki bari 'ya'yanki su lalace. Wata rai ya ɓaci, ya mata mara kyau, ya zage ta, ya zagi iyayenta, ya batta da yunwa, ya tozarta ta, ya wulakanta ta. Ta ce, "Malam, wallahi fita zan yi, wallahi na gaji malam, ni ba zan koma ba, wallahi ni ya ishe ni malam, mutuwa zan yi, ni kashe ni zai yi, kaza kaza." Na ce, "'Ya'yan ku nawa?" Ta ce, "Muna da 'ya'ya sun kai tara." "'Yan mata nawa?" Ta ce, "Duk manyan 'ya'yana 'yan mata ne, akwai 'yan mata duk sun isa aure." Na ce, "To ki wa kanki, ki wa Allah, kake yadda ki bar gidan nan, ki shanye wahalar da duk kike samu, ki samu ki aurar da waɗannan 'ya'ya mata. In ku kika fita a gidanki saboda neman jin daɗinki da warware damuwarki, to wannan bala'in da yake kanki zai dawo kan 'ya'yanki. Ba mamaki ga 'ya'yanki suna yawo a titi suna bin maza." Na san kuna da damuwa iyayena mata, na san kuna da matsaloli a gidajenku, amma muna gaya muku ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Aure ga baki ɗayansa an gina shi ne akan haƙuri. An zo ɗaura aure, bayan an ɗaura aure amarya za ta tare a gidan ango, ango zai shiga ɗakin amarya, sai soyayya ta zo, sai haƙuri ma ya zo. Wannan hadisin iyaye ne da kakanni. Ga soyayya ta taho tana sauri, ita za ta fara shiga ɗakin amarya. Ga haƙuri ya zo yana sauri, shine zai fara shiga ɗakin amarya. Kawai sai suka fara jayayya a bakin ƙofa. Haƙuri ya ce, "Gafara da Allah soyayya." Soyayya ta ce, "Kai ma haƙuri gafara, ni zan shiga." Sai faɗa ya kaure tsakanin soyayya da haƙuri. Haƙuri ya ce, soyayya ta ce, "Inda ba dan ni ba a ma zo a ce za a ɗaura auren har za a tare." Haƙuri ya ce, "Ni kuma in ba ni ba isa a zauna a ɗakin nan ba." Ku ji wani karatu. Soyayya ta ce ita sai da ita ai aka ɗaura auren, ya za a zo a shigo gida ba ita? Ai aure ba zai yiwu ba soyayya. Haƙuri shi kuma ya ce shi kuma ba a isa a zauna a gidan nan ba sai da shi. Duk gidan auren da aka zauna ba wani namiji da zai zauna da shi da matarsa in babu haƙuri. Kowa ya ce shi zai fara shiga ɗaki ya sakata ya wala kafin ango da amarya shigo. Sai aka zo alƙali sai zo alƙalanci, saboda ga amarya da ango a gefe suna tsaye, da haƙuri da soyayya suna jayayya. Sai aka ce, "Ke soyayya ki yi haƙuri, ke soyayya ki yi me? Ki yi haƙuri. Haƙuri fara shiga ɗakin amarya da ango, sannan soyayya ta biyo." Abin da ake nuna muku zaman aure, na gaya muku wannan hadisin na iyaye ne da kakanni. Zaman aure babban abin da yake dawwamar da shi a ji daɗinsa shine haƙuri. Babu wani namiji da zaki nuna masa ƙauna da soyayya ki isa ki zauna da shi idan baki haƙuri ba, wallahi babu shi. Dan Allah hajiya, akwai wannan namijin? Akwai shi? Ku gaya mu, akwai shi? Babu shi. Ni ina iya ce muku ana iya zaman aure babu soyayya amma a zauna dan haƙuri, ana iya yi ko ba a yi? Da yawa akwai matan da suna zama a gidan aurensu ba don soyayya ba, wallahi ba ta son sa, baya son shi. Wallahi iyayena mata, ba ku bi na bashi. Akwai matar da ta kira ni a waya ta ce, "Malam, kamun addu'a Allah ya kashe aure na." Na ce, "Subhanallahi." Ta ce, "Idan mijina ya yi tafiya cewa nake in ya hau jirgin sama Allah ka rikito da shi." La ilaha illallah. Ta ce, "Idan mijina ya hau mota zai tafiya cewa nake Allah ka sa motar nan ta yi hadari ta yi kwaran kwatsa da shi." Na ce, "Wannan wani irin bala'i ne?" Ta ce, "Wallahi malam, ba na san sa ba na." Sai da maje da kuka. Ta ce, "Abin da yake mun ba na jin daɗi, na yi na yi yaƙi ya daina." Amma duk da haka zai kewayo idan buƙatarsa ta zo ya nemi buƙatar sunna tare da ita, kuma ta yi masa da'a a dole. Wallahi tallahi mata kuna haƙuri, wanda bai san ku ba shi yake zuwa ya zage ku, wanda bai san ya kuke rayuwa ba shi yake zuwa ya wulaƙanta ku. Yanzu wannan matar kin ji abin da ta faɗa, kuskure fa ta yi, mummunan addu'a wa miji, kuskure ta yi, mummunan nufi wa miji, amma condition ne warranted.
Yanayi ne yasa ina faɗin wannan maza saboda wannan bayani, saboda maza ku ji tsoron Allah, ku riƙe matanku bi amana, ku riƙe su da gaskiya. Gabar magana ta biyu ita ce, akwai wasu abubuwa da suke faruwa a gidaje na aure wanda samuwarsu yana lalata zaman auren, kulawa da su kuma yana inganta auren. Abu na farko shine, saboda soyayyar da kuke wa mazajenku har kuna fita daga kan hanya, ku je ku nemo taimako a wurin da Allah bai yadda muku nemi taimakon ba. Shine alaƙar mata da bokaye. A ƙauyuka mata sun san irin bokayen da suke bi suna neman taimako. A birane ma, manya-manyan birane, manya-manyan garuruka, su ma matan suna da matan manyan mutane, su ma suna da nasu bokayen da suke alaƙa da su. Amma na sani kwaɗayin cin moriyar miji, kwaɗayin samun gindin zama a gidan miji, wannan ya sa kuke zuwa ku nemo taimako a wuraren da Allah ya haramta muku. Wahalar da kike ciki, tsoron kada miji ya kubuce miki, ko abin duniyan da yake hannun miji ya kubuce miki, ba zai taɓa zamantowa dalilin da zai baki dama ki je ki tsallake hanya ba. Iyayena mata, yau da yawa daga cikin bokaye da ku suka yi arziki. Mutum yana zama a gari, bayi da gona, bayi da shago, baya sana'a, yana zaune bai da aiki, sai mata yake wa aiki. Wance ta je ta tsuguna ta fashe masa da kuka, dan Allah a taimaka a kashe mata kishiyarta, dan Allah a kashe auren kishiyarta. Wance ta je ta kai 'ya'yan mijinta sun girma, tana ganin su za su cinye dukiyar mijin, a raba 'ya'yan miji da miji. Mijina muna zaman lafiya, amma na ga uwarsa tana ƙoƙarin ta sa ya ƙara aure, don Allah a yi min maganin uwar miji. Akwai wacce ta ɗauki kuɗi tsugugu ta kai wa boka, ta ce a kashe mata uwar mijinta. Ku ji da kyau. Saboda me? Saboda uwar mijinta tana zama mata barazana, saboda tana gabata da zaman lafiya da uwar miji. Labarinku da iyayen mazajenku ba daɗi, galiban rikici ake yi na kawo ƙa tsakanin mata da uwar miji. Allah ya tona asirinta. WhatsApp waya ta buga ko rikodin ta yi, ta tura voice, tana neman taimakon ƙawarta a kai ta inda za a yi wa uwar mijinta magani. A bincike binciken maza irin nasu, ko kina ban ɗaki ko kina bacci, duk wani namiji yana binciken wayan matarsa, ko ta sani ko bata sani ba. Majority din su sai kaɗan. Ya je idan na sai ya zo ya jiyo muryarta, an gama zage masa uwa, an kai masa uwa gidan boka, an ce ma a halakar da ita. Dalilin mutuwar aurenta kenan. A to wa zai yadda ki kashe masa uwa? Kuma wani miji ne zai yadda kina ɗaukan uwarsa ki kai ta gidan boka don a wulaƙanta ta ko a tozarta ta, ya ci gaba da zama da ke? Ana so kar a bar miji ya ƙara aure, bari a je a nemi taimakon bokaye. Akwai wanda ya kama matarsa tana masa binne-binne a gida. Binne-binne kamar ya binne-binne filonsa da yake kwanciya. Wannan duk hanyoyi ne da mata suke tsafi da sihiri da sammu. Filonsa ta cika masa da layu. Bawan Allah miskini bai sani ba, sai zai kwanta, ta ce ga wannan kwanta ga laushi, ya ɗora kansa, ina an gama da shi, layu ne a ciki. Saboda bokan ya ce sa masa a filo. Duk abin da aka liƙa maka shi akan filanka kana kwana a kai, ai ba ƙaramin addu'a ne zai raba ka da wannan fitinan ba. Akwai wanda ta zo da aka bata maganin na tsallaka ne, sunansa tsallaka, kuma wallahi dole sai ya tsallaka. Bokan ya ce mata in dai ya tsallaka wannan abin kin gama da shi. To ya za a yi a sawa miji wani abu ya tsallaka? In ya gani zai yi magana. Da ke shaidan makiri ne, shaidan bai yi ba. Shaidan sai ya bata tunani, ya ce idan ya yi tafiya, ƙofar ɗakin da yake shiga, ɗakinsa da yake zuwa kuna kwanciya, Ko ɗakin da yake shigo miki, a je a ɓare tayil ɗin dandalin ƙofar, ko na ciki ko na waje, inda yake ajiye takalmi ko inda yake jefa ƙafarsa a wannan dandalin ƙofar. Ta sa mai aikin tayil ƙwararre, mai gidan ya yi tafiya zai sati ɗaya, sati 2, ta kori kowa, yara sun tafi unguwa, yara sun tafi makaranta. Wannan mai gidan yake gaya mun, malam. Ya ce, "Malam, ku yi wa mata wa'azi, ba su da kirki, ba su da kirki." Sai ta sa aka ɓare tayil ɗin, ƙwararren mai aikin tayil. Ta sa aka siyo mata irin shi, ta ɗauki layun da surkullen da bokan ya bata, kina ji na ko ba kya ji na? Ta saka a ciki, ta ɗora tayil ta mayar, ba yanda za a yi taɓa ganewa. Ta ɗauko irin ɗan kafet ɗin nan, ta ɗora akan tayil ɗin nan. Ya zo ya ta tsallakawa, ya ta tsallakawa, ya ta tsallakawa. Ta manta, ta manta. Mazan yanzu masu wayo, ashe kyamarori ne a gida. Ai duk matar da mai gidanta ya sa mata kyamara a gida, zancen ki ya ƙare. Wani kulle-kullen da zaki idan kin manta, asirin ki ya tono, ashe kyamara ta nade komai. Wabittali mai gidan, mai gadin gidan, kin san akwai masu gadin da dabara masu gida suke, duk in gaya muku ne don in ba ku shawara ne. Mai gida yana riƙe mai gadi, yana mai taimako, bayan albashi yana ɗan bashi na kashewa, ya ce, "To duk fa abin da ka gani ka sanar da ni." Mai gadin shi kuma ya yi alkawari ba zai bari a cuci mai gida ba. Ashe mai gadi a gabansa aka shigo da mai aiki, kuma ya san in za a yi aiki dole mai gidan sai ya gaya masa. Aka zo da tayil, aka kama kwale-kwale, yana kallo yana gefe, ta manta ba ta sani ba. Ya nade komai. Da ya dawo ya ba shi labari, ya ce, "Kaji, kaji, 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 ga yadda aka yi. Kin kashe aurenki, boka ya cuce ki." Hajiya, akwai matan da sun kai ga suna iya ba da mutuncin su a sadu da su saboda su mallaki miji. Wai duk abin da ake so, wai a mallake miji, ya zama duk abin da za a yi a gida miji yana hannunki. Taso ya taso, zauna zauna, je ka je ka, kawo kawo, bari bari. Sai wanda ta ga dama mijinta zai taimaka mawa. Haka kuke, sai wanda Allah kuma tana cikin ku. Wanda take so kuma dole a taimake shi, wanda ba ta so kuma ko ɗan uwansa ne bai isa ya taimake shi ba, saboda mata gidan bata yadda ba. Wai yanzu abin da kuke so wai shine mallakar miji wai a wajen ku. Bokaye suke taimaka muku da wannan tsiyar. Mace ta je gurin boka ya zina da ita, wai dan in mijinta ya kwanta da ita a duniya ba zai taba jin daɗin wata mace ba in ba ita ba, kuma ba zai taba sha'awar wata in ba ita ba. Hajiya, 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 ki ji tsoron Allah. Hajiya, duniya mai karewa ne, baiwar Allah, duniya tana da ƙarshe. Yanzu za ki iya ba da mutuncinki wa boka ya yi lalata da ke? Kwanan nan wallahi wani sai da ya zo ya min tambaya fatawa, shi kan wannan yarinya ce ma budurwa, wai irin 'yan matan nan da an daɗe an daɗe ba a auri ba, an daɗe an daɗe an daɗe ba a auri ba, irin wannan 'yan matan. Shine uwarta ta kai ta tana neman taimako ta samu ma'auri. Ana zuwa wajen bokan malam sai ce, "Eh, za a yi miki aiki, amma sai dai," ya ce, "sai dai shi da ita." Wata ce, "Ba komai malam, ba komai, ai mana aiki, ba komai." Yarinyar take gaya wa ɗan uwanta da ta shiga ɗakin bokan cewa yake kwaɓe kayanki gaba ɗaya, kuma ta kwaɓe. Kin san me? Ta ɗimauta, ta buga kanta saboda tana neman ta samu miji, miji kuma bai zo ba. Bokan nan sai da ya kwanta da yarinyar nan budurwa yar shekara 10 ba ta taɓa sanin namiji. Boka ya kwanta da ita, ya biya buƙata, ya ce za ki aure, kuma ya ce bayan sati ɗaya biyu ki dawo, kuma haka aka dawo da ita. In na rinka gaya muku barnar da bokaye suke yi wa mata da na aure da 'yan mata, sai mu kai magarba a wurin nan. Mun yi muku wa'azi, kun yi ku ɗauka. Mun ja muku hadisi, kun yi ku karɓa. Mun ja muku aya, kun yi ku imani da ita. Yau imanin mata da yawan su boka. Ke yau yaushe za ki zauna a gida baki da malami? Yaushe za ki zauna baki da neman taimako?
Wai ba a yadda a zauna a gidan miji ba, musamman matan da mazajen suke da ɗan abin duniya. Shi yasa muke wa'azi, muke cewa kowane namiji ya sa ido akan matarsa. Kar ka kuskura ka bar matarka ta je wani wuri baka sani ba, wallahi kar ka yadda. In ta kama kai ta da kanka, in ka ta kama haɗa ta da ɗanta, ka ce duk inda za ki je ku je da wane. Tun da haka za ku rinƙa yi mana, mu ma dole mu sa ido a kanku. Tun da rayuwar ta zama ta cin amana. Wata ta lalata da almajirinta, boka ya sa ta lalata da almajiri. Ga bala'in bala'i bala'i na kishi, kishiya ta sa kin tafi gidan boka. Annabin Allah ya ce a gaya muku, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wanda duk ya daga kafarsa, ko namiji ko mace, ya je gidan boka ya gaya masa magana, ya yarda da abin da bokan nan ya faɗa, ya kafirce da abin da Allah ya saukar annabi Muhammad, shine Alqur'ani. Kin ga wannan suka kafirce Alqur'ani suna da yawa. Yanzu idan 'ya'yanki 'yan mata sun taso, wai baki yadda ba sai kin kai su gidan bokaye an musu. Idan kina zaune da mijinki zaman lafiya, wai baki yadda Allah ne ba da zaman lafiya, wai sai kin je kin nemo taimako a wajen boka. Idan Allah ya rufa wa yarki asiri ta auri gida mai ni'ima, sai a ce karki zauna haka sai kin je gidan boka. Annabi ya ce duk wanda ya je wajen boka ya kafirce abin da Allah ya saukar annabi Muhammad. In zaki iya, bismillah, ki ci gaba. A wani hadisin manzon Allah yake cewa duk wanda ya je gidan boka, hadisin Imam Muslim, lam tuqbal lahu salatun, ba za a taɓa karɓan sallarka ba kwana 40. Bokan da ke zuwa, kina zuwa ƙofar gidan bokan nan, sallarki ta kwana 40 ta zube gaba ɗaya, ta ƙare, kin yi asara. Ko tirama kuma Allah bai zai karɓa ba. Yanzu kin yadda ki aikata abin da sallarki ta kwana 40 ta zube? Kin yadda? Wata an mata kayan aure, an kashe mata miliyan kaza, an kashe mata 100,000 kaza, kafin shekara ɗaya biyu gaba ɗaya an je ɗakinta duk kayan jeren da kujerunta duk sun ƙare. Suna ina? Duk ta kai su kasuwa ta ce fanar da su. Wa take kaiwa? Boka. A je a yi wa kishiya sharri. Akwai wadda ta kai kishiyarta, ta kai gurin boka, ta ce abin da nake so kai mata, duk ranar da mai gidanta ya zo kwanciya, mijinmu ya zo kwanciya da ita, kar ya iya kwanciya da ita, ka haramta masa. Ka ji boka ya zama kamar shine Allah. Kin san ya aka yi? Ya ce an gama hajiya. Ya lalata, ya karɓi kuɗin da zai karɓa a wajenta, ya ba ta wani abu, ta je ta barbaɗa wa mijin, ta barbaɗa wa kishiyar. Insha Allah malama, duk ranar da mijin ya zo ɗakin kishiyan nan sai jini jini take zubarwa. Tana karɓan girki jini yake dawowa, ta tabarar da jini. Ina miji zai kusanci mace tana zubar da jini? Fat take ta ƙonewa, tana zubarwa da yawa. Yana tafiya kuma sai ta ɗauke. Wannan ba mu san iya kes nawa muka warware na irin wannan sihirce-sihirce ba. Sanmu, tsafi, kishiya da kishiya, abokiyar zama da abokiyar zama, ana nufin bala'i da sharri. Akwai wanda kuma idan mijin ya zo ɗakinta, gaban nasa ne yake naɗewa, sai ya zama kamar hanji, kamar hanjin zakara, kamar hanjin kaza. Ba yadda zai iya saduwa da ita. Ta yi kuka, mijin ya yi kuka, su yi iya abin da za su yi, ba zai iya saduwa da ita ba. Ita waccar kishiyar tana can tana kwance tana dariya, ta ce in dai miji ne kin rabu da shi, ki haƙuri. Akwai wadda ta nuna idan kishiyarta ta ce kin ganki kin gama haihuwa a nan gidan, haihuwa ko kin gama yi. Billahi azimu, tun da ta gaya mata wannan maganar ta fi shekara 20 a iya sani na, wallahi matan nan har yau bata haihu ba. Ita ko 'ya'ya haihuwa har da kunika take. Akwai wadda ta ce wa abokiyar zamanta, sai ki zauna a gidan mu gani ko ga gidan ai in zaki iya zama sai ki zauna da ke da shi sai ku zauna. Malam, mutane suna tsafi. Malam, wasu mata suna san mu, dole mu muku wa'azi mu raba ku da bokaye. Kuma hakan aka yi, bata bari aka zauna lafiyan ba. Ciwo, cuta, fada, Rashin zaman lafiya, larura kaza, ga shiga tsakanin ɗa da uban shi. Idan yau miji yana da ɗan rufin asiri, yana da ɗan babban ɗansa da ya taso, ana ganin shi zai gaje shi ko zai samu alheri ko shi zai riƙe dukiyar, to kishiya ita kuma za ta yi ta bala'i, don me za a bar wannan ɗa ya zama yana da good term da uban shi? Sai an raba ɗan tsakaninsa da ubansa, suna uwa ka ubanka, saboda ita nata 'ya'yan ƙanana ne, ba su taso ba. Na san halinku iyayena mata ba kaɗan ba, daidai gwargwado. Kurin ku ji tsoron Allah ku gyara wannan gabatawa. Mata, ku ji tsoron Allah, ku nesanci gidan boka, ku nesanci gidan boka, ku nesanci gidan boka. Haramun ne, kamar yadda na ja muku hadisi, na yi muku bayani na tajruba yau da gobe abin da ke faruwa. Idan kun yi haka za ku zauna lafiya. Gabar magana ta uku, abin da zai inganta muku rayuwarku ta aure shine kulawa da tsafta. Tsafta rukuni ne a zaman aure. Tsaftar gida, tsaftar yara, tsaftar kayan miji, tsaftar abinci, tsaftar har ƙofar gida, da tsaftar wuraren ma'amaloli, da tsaftar jiki, da gyaran jiki, da kyautata yanayi, da cin abubuwa masu kyau da za su inganta miki jikinki. Akwai abincin cika da mata suke yi, ba wai don ya gina musu jikinsu ba, a'a, don ya ƙara musu ni'ima. Akwai matan da Allah ya jarabe su da bushewar gaba, jufuf ake ce da shi, larura ce. Ya zama mace ba ta da ni'ima a tattare da ita, ta bushe karkaf. Miji baya iya alaka da mace mai wannan ɗabi'ar. Za a ganta fes, abin sha'awa a gani, amma kuma Allah ya jarabe ta da wannan, ki nemi magani. Akwai abincika da ake ci, akwai mayuka da ake shafawa har wannan jufuf ɗin ya tafi. Kafewa. Mace ya kamata ta zama tana da ni'ima, amma da yawan ku saboda tsabar rashin wayewa ku ba kuma san da wannan illan ba. Ciwuwuka, kula da jiki, a kori ciwo, infection yana muku illa. Yau infection yana kashe aure. Menene infection? Kalma ce ta Turanci. Ciwo ne da yake samun mace a gabanta, ko dai ta zuban ainihin ruwa a gabanta mai ɗoyi, ko ta wasu ƙuraje su ta fitar da ruwa ko jini, ko wasu larurorin da ba za su bari miji ya sadu da ita ba. A ina kuke ɗauka? Ana iya ɗauka ta hanyar amfani da underwears, ƙananan kaya, ki ɗauki na wata kisa ko na ƙawa ko fanti ko wani ƙaramin riga, wanda ba daidai ba ne. Ana kamuwa da wannan sharing toilet, tarayyar banɗaki a gida. Kina matar aure, wala illa ba hali, watakila kuma da halin ba tsari, ana tarayyar banɗaki, wata mai cuta ta zo ta yi fitsari, ke ma kin zo kin yi, ƙwayoyin cutar sun hauro miki, sun shiga jikinki, sai sababa miki wannan ciwon. Ana iya samun wannan tarayyar banɗaki idan an je gidan yini, sai mace 100 ta shiga banɗaki ɗaya. Shiga gidan yini banɗaki ɗaya, ko gidan taro, ko an tafi bakunta gidan suwa ne. Ba za mu iya hana wannan ba, amma dole ku kula. In ta kama da jakarki za ki rinka shiga ban ɗaki da ɗan Izal ko Dettol ɗinki ko waye waye ɗinki, ki shiga ki ɗan watsa a wurin za ki tsuguna kafin ki tsuguna, ba ki laifi ba in kin yi haka. Da amfani da tissue da ɗan magani a lokacin da kika biya buƙatar ki, ki goge don kore dukkan wata cuta da za ta yi miki illa. Iyayena mata, da yawa daga cikin mata yau akwai wanda rashin kulawa da tsaftar ne yake kashe musu aure. Yanzu mace sai an ce ki wanka, mace sai an ce kin watsa ruwa, mace sai an ce ki gyaran gashi, mace sai an ce ki kula da jikinki. To illolinku, kamar yadda na faɗa ɗazu, ba a samun kwalliyar ku sai in za ku je gidan biki, ba a samun kwalliyar ku sai in za ku je taro. Miji ba a masa kwalliya, shi yasa mazajen ku Allah ya jarabe ku sun fi kallon wasu matan a waje. Ba mamaki yar makociya ta turo wa mijinki hotonta, ta kallanta budurwa ce, yana sha'awa.
Kin fita kyau, kin fita gashi, kin fita garkuwar jiki, kin fita kaza, kin fita kaza, amma kin kashe kanki da shegiyar kazanta. Turaren arziki ba ku da shi a falon ku. Turare, yaushe ne mace za ta zauna a ɗakin ta, mijinta yana zaune a falon ki ba turaren wuta? Iyayenmu da kakanni da kullun gidansu akwai turaren wuta na itace. Yanzu akwai na zamani, akwai na ruwa da ake fesawa kujeru da kan tayil, baki san shi ba. Falon ki ɗoyi, miji in ya zo baya iya zama a ɗakin ki saboda warin jego. Yaran ki ɗarrafe da fitsari, majina, datti, pampers, tsuguno, toilet ba a wankewa, fitsari ya lalata toilet har ya canja kala. Ga kuma sha Allah a waje abun sha'awa, amma a cikin gida ba daɗin gani. In kin yi haka wa mijin, kin cuci kanki, kin cuce shi. Kuma kar ki taɓa mamaki duk da ya ce miki zai ƙara aure, saboda ya gaji da bala'in da kike masa da azaba. Akwai wanda ya zo abincin matarsa, abinci ya zo ci, billahi azim ya ce ni galiban ya zo cin abinci sai ya tsinci gashi a cikin abincin. Kin san me yake faruwa? Idan ta zo tsifa a gidanta, haka take a tsakar gida, kacakar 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 kacakar, ta zubar da gashi, iska ya ɗauka, an zo tukunyar tuwo an tuƙa, an je an tuƙa mai gida. Ya ce gashi, in ka fara jan gashi a cikin tuwo, datti. Akwai wanda mijinta ya kama ta, ta bashi abinci bata wanke kwanon ba, wallahi sauri nake yi, sauri nake, ta dan katse sama saman kwanon ta bashi. Wallahi idan za ku aurar da 'ya'yanku mata, sai kun yi musu wannan karatun, ku gaya musu Allah in baki kula da tsafta ba, za ki kashe aurenki nan da 'yan watanni kaɗan. Akwai wanda ya zo kan gadonsa ya gaji, ya faɗi, ya zo ya kwanta, yana kwanciya sai ya jijjiƙa. Kin san me? Wai yaro ta kwantar da rana ya yi fitsarin kwance a kan gadon, bata gyara ba, har mai gidan ya dawo ya kwanta akan fitsari, kawai ya jijjiƙa. Wani uzuri za ki iya bashi ya yadda? Farce, wata ta zo miƙa wa mai gidanta abu, tana miƙa mai suka yi karaskiya kararas, sai jini, ta yanke shi. Ba ta da lokacin yanke farce. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya, ku gyara. Ka ga mace farcenta zuƙu-zuƙu da datti a ciki. Akwai fa mai yaga zanin gadonta fa saboda tsabar faso a gaba. In ta kwanta ta yi miƙa kar, sai dai zanin gado ya yage saboda faso. An taɓa ganin mace da faso a ƙafarta? Ai faso sai namiji ai. Dan Allah ku gyara. Akwai wanda ɗanta in ya fita waje ba a iya ɗaukansa. Kun san yaro ko yarinya suna da farin jini. Akwai wanda in ta fito da 'ya'yanta ko unguwa ko wani abu, ba za a ɗauke su ba saboda ƙazaman yara ne. Majina, ana gane mace mai tsafta ko daga ɗanta da yake fita waje. In ka ga ɗa da tsafta, yana ƙanshi, an gyara mai jiki, an sa mai hoda, an sa mai turare, wannan yana nuna uwarsa tana da kula. Amma wallahi akwai 'ya'yanku da in sun zo gurin wasu sai a ce je ka wasa, je ka wasa, je ka tafi wasa. Da zai ɗauku ba. Ba mamaki da fitsari a jikinsa, ba mamaki da majina a hancinsa, ba mamaki ya ci abinci ya lalata jikinsa duk ne. Ƙazantar 'ya'ya alama ne, dalili ne na ƙazantar uwa. Ba za su ɗauku ba. Ko a anguwa akwai wanda ba a ɗaukan 'ya'yanta, saboda da an ɗauke sai ki ji tana ce a ba shi wallahi kashi ne a jikinsa, ni ban ma wanke masa ba. Kina ina? Kin ga waɗannan abubuwa ne ƙanana na sirri, ku yi haƙuri, tsakanina da ku ba ɓoye-ɓoye. Ina gaya muku ne wannan ni da ku ne, ba wanda ya sani. Ku gyara. Idan kun gyara, Allah zai taimake ku. Daga ƙarshe, ya ku iyayena mata, saboda ƙurewar lokaci, waɗannan waɗanda suka yi aure, yan uwa Malama Khadija da mijinta, a yi musu addu'a Allah ya ba su lafiya, zaman lafiya. Kuma ina fatan za a kai mata wannan saƙon ko bata zo ba, a ce mata to in ta zo to amarya kin ji saƙon har da ke nake, ki shiga da ƙarfinki, ki shiga da ƙoƙarinki. Sannan abin da ake na kiraye-kiraye, abu na ƙarshe da tsaya kansa, ana kiran mata ana koya musu fandarewa miji, ana kiran mata da sunan ƙungiyoyi, da sunan wayewa, da sunan yancin mata. Karki yadda miji ya miki kaza, namiji ba dan goyo ba ne, kamar yadda ɗazu malam yake faɗa. Wallahi tallahi za su kashe muku aure. Macen da ta more ita ce macen da take ladabi da biyayya da da'a A gidan mijinta. Idan miji ya ce a yi, a yi, in dai bai fi ƙarfinki ba. Idan miji ya ce a bari, a bari, in dai bai fi ƙarfinki ba. Kuma zaman lafiyanki shine ke dai mace, ba wani magana girman kai. Za ki yi wa wani girman kai a waje, amma ban da miji. Wallahi malam, mun tashi, ni dai tun ina yaro ina iya tunawa iyayenmu da kakanni da abokanan iyayenmu da ƙawayen iyayenmu, wallahi tallahi ruwa idan za su ba wa iyayenmu, billahi azimu sai sun durƙusa suke ba su ruwa. Al'ada ce, ba wai ina magana akan shari'a ne ko ba shari'a ba ne, tsabar girmamawa. Ko mace ta zo za ta yi magana da miji, gashi mai gidanta ne, amma wallahi kanta a ƙasa. Mai gida kafin ya dawo, butar da zai yi alwala an ajiye masa. A yanzu haka a ƙwaƙwalwata ina hangowa ina ɗan yaro ƙarami, ga shimfiɗar mahaifina bai dawo daga kasuwa ba, hatta butar, irin butar dalma ɗin nan da ake ajiye masa, wallahi ga ta ina gani mahaifiyata ta ajiye a gaban inda babana zai zauna. Ga kwanon shan ruwa, kafin a kawo mai abinci sai an ajiye mai kwanon shan ruwa, irin kwanon shan nan na da, ga buta ga kwanon sha. Wannan ina tunawa tun muna yara, ban manta ba wallahi, ƙwaƙwalwata tana gaya mu. Amma yanzu mutum zai dawo gidansa yana dudu dudu, kin san tana ina? Tana chatting, tana danne danne. Wallahi mutum zai dawo ya gama kiran matarsa a gidan, wallahi bai ga inda take ba, tana can tana kallo wasan kwaikwayo, drama, fim. Yan fim sun lalata muku rayuwa da sunan suna gyara ku, sun yaudare ku, sun hana ku sallah akan lokaci, sun hana ku bin miji, sun koya muku tsaurin ido wa miji, sun koya muku shakiyanci, kashe-kashen aure da kashe-kashe da kashe miji. Yanzu yayin kashe miji ake. Mace fa kyankyaso ba ta iya kashewa, kyankyaso, ɓera yanzu in yana ɗakin ki ba ki iya kwana a ɗakin. Ɓera, gafiya kamar ta shigo gida sai kin sati 2 ba ki gidan. Amma wai a ce wai mace tana iya ɗaukan wuka wai ta yanka miji, ta kashe miji. Ni wannan abu yana ban mamaki. Matar da ba ta iya kashe kyankyaso, matar da ba ta iya kashe ɓera, amma tana iya kashe miji, tana iya kashe namiji. Da wata rayuwa ta banzanci. Ga mijinki, kina da mijinki na aure, kuma kina da wani wai da kuke wai business da shi, wai kuna fita tare da shi, wai kuna zuwa umra tare da shi, wai kuna zuwa aikin haji tare da shi a ƙasar musulmi, 'ya'yan musulmi. Shi kuma wannan mijin wani irin sususu ne wannan? Wani irin maloho ne wannan mijin? Kun samu wuri, kun bar mazajenku, kun samu yanci, kuna abin da kuka dama. Kuma wannan ɗaya ne daga cikin amfani da kafafen yatsa labarai na zamani da suke wanke muku ƙwaƙwalwa, suke hana ku ku bi shari'a, suna ɗora ku akan tsari. Wai saboda tsabar wai wayewa ce, wai boko, wai mutum wai ya zo ya zauna, wai wani ya zo ya ɗauki matarsa wai a mota, wai su tafi, wai sun tafi wai business, wai neman kuɗi. Wannan wani irin neman kuɗi ne na banza mara albarka. Har wani zai iya biya wa kansa umra da matar wani, shi ko mijin yana can yana koran sauro. Ina kira gare ku, ji tsoron Allah, ku kyautata alaƙa ku da Allah, sai Allah ya muku albarka. Zan dakata a nan saboda ba a fara da wuri ba, laifin ku ne ba ku zo da wuri ba. Abinda na faɗa na daidai, Allah madaukin sarki nake roƙo ya ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe, ina neman Allah ya mana afuwa ya rangwanta mana. Akwai tambayoyi insha Allah ta'ala, sai a zo a karanta a gurguje. Kan wacce ta tashi, kan wacce ta yi magana, duk wacce ke da tambaya ta ba wa 'yan agaji. Ku yi haƙuri, za mu ɗan yi tsawaita, ba za mu tsawaita ba, shaf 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 da wuri wuri za mu karanta su sai mu ba da ansa. Na san a cikin tambayoyin akwai abin da ban iya, watakila cikin tambayoyin akwai abin da ban yi magana akai ba kuma an yi tambaya. Ku yi haƙuri idan na bata muku rai, kun ji ko? Ku yi addu'a Allah Ubangiji ya ba ku ikon aiki da abin da aka yi. Mun tara ku ne don mu gaya muku gaskiya, dan na ga jikinku ya yi la'asar, sai dai addu'a Allah ba da haƙuri. Wata kam tun da na fara ma da ta kifa kai haka ba ta daga ba. Allah ba da haƙuri, Allah ya rangwanta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukran.
Malam, Allah ya saka wa babban malaminmu Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya da alkhairi bisa wannan nasiha mai ratsa zuciya.